Tsurkun unguwa su ce ba ta fita da hijabi, za ta saka ne saboda neman yardar Allah. Ki nuna mata jikinta mai tsada ne, bai kamata a ce kowa ya ga jikinta a arha ba sai wanda ya biya sadaki. Ki nuna mata ta san kima da darajar kanta. Ki tarbiyance ta akan kunya. Ita ya mace kunya ado ce a gare ta. Duk matar da ta raba hannu da kunya, ta raba layi da kunya, to wallahi abar tausayi ce. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je garin Madian, ‘yan matan nan guda biyu da suka zo, don a nuna mana kima ta kunya, da duk macen da take ɗauke da kunya to tana ɗauke da wani abu na yabo, sai ce waja'athu ihdahuma tamshi tamshi ala istihya. Tafiyar ma ta kunya ake yi. Kar ki kasance kin ɗora ko ki kasa nuna wa yake cewa ita mace ce, ta kame, ta mutunta kanta, ta.